Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau bidiyon da muka kawo muku, za mu nuna muku wata hanya da ake amfani da ita yanzu yanzu nan wajen haɗa layin MTN da NIN number ta National ID card. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Kuma daman duk irin wannan in ta faru ɓangaren social media, mukan yi ƙoƙari mu yunkura mu ga mun kawo muku bidiyo da zai amfanar da ku ɓangaren abin da ake yi a wannan lokacin. Kamar yanzu lokaci ne na kowa sai ya yi sabunta layinsa da lambar National ID card. To mutane gaskiya ba su sani ba, suna ta zuwa kamfanin layuka. To abin zaka iya yi a gida, zaka iya mutane da yawa, kuma zaka samu dama ma ka yi wa mutane sama da 100 in kowa zo ma da National ID card ɗinsa. A farko akwai lambar da ake buƙata, wannan ta NIN number ta National ID card. In har kana da National ID card ba su turo ma ko kuma ba su rubuta ma wannan lambar ba, to ga yadda zaka samu wannan lambar, saboda tafi komai muhimmanci a wannan aikin namu. Zaka sa *346#, sai ka zo layin da kake ka buɗe National ID card ɗin da shi, sai ka tura mar, misali kamar haka. Za mu ɗan jira saboda yanayin network, kowa yana nema. Mafi akasari thousand of people ne suke danna wannan lambar a yanzu gaskiya, saboda mutane da yawa National ID card ɗinsu bai gama zama verifying ba, ba su sabunta shi da wannan lambobin ba. To za mu ɗan jira shi zuwa ɗan lokaci har ya buɗe mana. Kar kai gaggawa, saboda dole wannan lambar to time out. In ma bai ba, sai ƙara maimaitawa *346#, sai ƙara tura musu. In har ka dace, za su turo ma wannan lambar da ake sabunta layi da ita. In kuma kana da ita already a jiki, zan nuna ma yadda za ka yi aiki da ita. Na farko za ka sa *785#, sai ka tura musu misali. Bayan ka tura musu, to ana da buƙatar cewar ka rubuta wannan lambar da ka gani a jiki. Misali a ce ta ce wannan, saboda kar ka nuna kowa. Ni ma wannan ba ta bace, ko zan gwada ne. Misali ana sa lamba 11 ne: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wannan a kaddara ita ce lamba ta National ID card, NIN number misali. Wannan kenan NIN number misali, sai in tura musu. To in na tura musu, wannan ba ta zama correct ba ne. In ka tura musu, za su turo maka successful in har yayi linking da kuma ka tabbatar da cewar wannan layin naka kai rijistar sa, sunanka ne, date of birth ɗinka ne, yana kamanceceniya da sunan layinka, shine za su baka damar kai linking ɗin NIN number ta layin MTN. Wannan ita ce hanyar da muka kawo muku. Kar ka ga mun gwada bai ba, saboda mu mun yi ne. Kuma in muka nuna ma da lambobinmu, wasu za su iya amfani da lambobinmu su haɗa lasu da su. Kaga it's a criminal case, tunda dama ana so a yi controlling ɗin mutane ne akan wannan abubuwan da yake ta faruwa a faɗin Najeriya ɓangaren kidnapping. Ake so a katse wannan abun ta wannan hanyar. To yasa ba mu sa ma lambar ba, amma lambar ita ce *7 785, ita ce zaka tura musu. In har ka tura musu, za su turo maka sa 11 digit, 11 digit 9 number. Misali mu je 9 number, you can checking 9 number and deals. In kuma zaka duba shi ne wannan. Alhamdulillah, ni ne naku Shamsu Isa, mai tashar Ɗan Gaske Technology. A yau sabon bidiyon da muka kawo muku yana da matuƙar muhimmanci, yana da kyau a ce ka tsaya ka yi sabunta layinka. Mun gode.